Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa a ranar 9 ga watan Disamban nan da ta wuce ne aka gudanar da ranar cin hanci da rashawa na duniya. Tun bayan dai juyin mulki a Jamhuriyar Nijar, washegarin juyin mulkin gwamnatin sojan ƙasar ta ba da dalilanta na juyin mulki. Daga cikin manya-manyan dalilan da aka gabatar wanda suka jawo juyin mulki sun haɗa da matsalar tsaro da matsalar cin hanci da rashawa wanda wasu daga cikin wanda suke riƙe da madafun iko a gwamnatin da aka yi wa juyin mulki suka cinye suka mamaye. An dai kafa wata hukuma wacce za ta dinga kula da cin hanci da rashawa a wannan lokaci. Wannan hukuma ita ce hukumar CoLDEF. Wannan hukuma ita ce a Nijar take kula da cin hanci da rashawa. Amma tun bayan kafa wannan hukuma mutanen ƙasar na cewa har yanzu su dai ba su gani a ƙasa ba. A cewarsu wannan hukuma ta kama kuɗaɗe da dama, amma har yau da ake maganan nan ba su taɓa gurfanar da wani a gaban kotu ba da cewar wai ya saci kuɗin ƙasa. Wai shin waɗannan mutane za a anshi kuɗaɗen da suka ci ne kawai a yafe musu ko kuwa za a gabatar da su a gaban kotu ne? Shin an yafe musu laifukan da suka yi ne na cin amanar ƙasa da cin haƙƙoƙin jama'a? A cewar wasu daga cikin 'yan ƙasan suna cewa akwai masu yi wa wannan hukuma zagon ƙasa wanda shi shugaba Janar Muhammadu Abdurrahman Tchiani bai san da zaman waɗannan CABEF ɗin ba. A cewarsu inda ya sani a yadda suka ba shi amanna da yadda, da tuni ya hukunta waɗanda suke yi ma wannan hukuma tarnaƙi ta yadda ba ta iya gudanar da aikinta yadda ya kamata. A dai ranar wannan ta cin hanci da rashawa na duniya. Ita dai wannan hukuma ta CoLDEF an kafa ta ne watanni 2 bayan gudanar da juyin mulki. Shugaban wannan hukuma shi ne Kanal Abdulwahid Jibo. Ya kuma kawo kuɗi kusan miliyan 43 wanda aka samu na almundahanan kuɗaɗen. 'Yan ƙasa da dama dai na murna da kafa wannan hukuma, amma sai dai wasu na ganin cewa wannan hukuma tana aiki yadda ya kamata kuwa? Domin kuwa su dai ba su taɓa ji ko da labari ga wani wanda ya saci kuɗin ƙasa ba. Hasali kuma su waɗannan sojoji da suka anshi ragama a wannan lokaci sun sanar da su cewa akwai wanda suka yi rubda ciki da kuɗin ƙasa, wasu suna ijiye su ne a cikin ƙasar, wasu kuma fita da su suke yi ƙasashen duniya. Sun kafa wannan hukuma ce don dawo da kuɗaɗen da aka fitar da su daga wajen ƙasa ya zuwa na cikin ƙasar.
Tare da hukunta dukkanin waɗanda suka ci amanar ƙasa wurin sace kuɗaɗen da ya kamata a yi ma al'umma aiki da su. A cewarsu, wannan rana ya zama kamar tuni ga gwamnatin ƙasar ta duba ya zuwa ga wannan hukuma cewa tana aiki yadda ya kamata ko kuwa akwai wani gyaran fuska da ya kamata a yi wa wannan hukuma.